Masu kallon Gaskiya TV, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka da kuke kallon mu, muna ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ke jihar Kano, wato kasuwar Kantin Kwari, wacce take ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a nahiyar Afirka, waɗanda ake hada-hada kaya da suka kama daga atamfofi zuwa shaddoji har ma da yaduka. A yawanci dai a irin wannan lokaci da ya rage saura kwanaki ɗaya ko biyu a bukukuwa na ƙaramar sallah, ana samun cunkoso da hada-hada al'umma da dama a ita wannan kasuwa ta Kantin Kwari, kasancewar mutane suna turuwa shigowa wannan kasuwa domin su sayi kayayyakin da za su kai a ɗinka musu domin a gudanar da hidimar sallah. Yanzu haka za mu shiga cikin kasuwar domin tattaunawa da wasu daga cikin al'umma domin jin me suka zo siya, kuma ya yanayin kasuwanci yake gudana a daidai wannan lokaci da ya rage saura kwana ɗaya ko biyu a gudanar da bikin ƙaramar sallah. Sunana Suhaib Awwal Gwagwarwa, zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Yanzu haka muna tare da wani alhaji a ƙofar shagonsa. Farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Alhaji Umaru Mai Shinkafa an Jamila Wuta, sunan kamfani na.
A wace kasuwa kenan?
Kasuwar Kantin Kwari, muna ƙofar gidan Alan Guburo.
To, ya yanayin kasuwanci yake gudana a wannan lokaci da ya rage saura kwanaki kaɗan a gudanar da ƙaramar sallah?
To, mu yanayin kasuwanci za mu yi Allah godiya. Mu ɓangaren mu gaskiya alhamdulillah, amma da yawa wasu ɓangarorin yan kasuwar mu gaskiya suna cikin yanayi wani zaga azumin ne, amma kamar ba azumin ake ba, shine wallahi. Amma mu ɓangaren mu gaskiya alhamdulillah.
To, ya yanayin mu'amala da masu zuwa siyan kaya da kuma yanayin yawan su?
To, gaskiya mu alhamdulillah, tunda ana yin harkoki daidai gwargwado, tunda yanzu ma kai ma ka gani.
Bana ana kuma ana korafin a cewa akwai matsala ta tattalin arziki. Shin aka kwatanta da shekarar baya, za ka iya bayyana wannan lamarin?
To, ai wannan abu a bayyane yake game da kowa, tunda ko kai kanka idan ka zaga zaga wannan yanayin na bana gaskiya bai kai na bara ba.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Aisha Salisu.
A wace kasuwa?
Kasuwar Kantin Kwari.
Me kike siyarwa?
Atamfofi da shaddoji haka da mayafai.
To, ya yanayin kasuwanci a wannan lokaci?
Gaskiya kasuwa alhamdulillah.
Akwai kwastomomi kenan?
Gaskiya ba laifi, sai dai kawai mu ce alhamdulillah.
To, kin ƙara farashin kuɗin kayayyakin ki?
A'a.
Sunana Muhammad Abdullahi, lakani da ana ce min Inda.
A wace kasuwa ne?
A nan Kantin Kwari ne.
To, ya yanayin kasuwanci a wannan lokaci?
To, kasuwanci dai gashi nan dai muna yi dai. Yawa abubuwa dai ga sanan na ci gaba, atamfofi, lesuka, material duk su muke sayarwa da gyalallaka. Sai dai yanayin kasuwa ba irin na da ba.
Me ya janyo hakan?
To, saboda ba kuɗi, mutane ba kuɗi a hannunsu.
Shin Nasiru Ali Madiga.
A wace kasuwa?
A kasuwar Kwari.
To, ya yanayin kasuwanci yake gudana?
Yawwa, yanayin kasuwanci gaskiya muna fuskantar matsala da ƙalubale, saboda wannan gwamnati ta riga ta shigo kasuwa wai sigar za ta yi mana gyara, amma ta yi mana barna.
Me gwamnatin ta yi muku?
Ta yi mana barna wallahi, barna mara fasali wallahi.
Wace irin barna ce?
Yawwa, akwai Tebura Mall da aka tasa, mutanen da suka shiga uku a yayin wannan tashin da aka yi wa mutane. An ce za a sama wa mutane wanda guri da za a ba mutane wanda za su ci gaba da murgina, talakawa wanda ba su da yadda za su yi, wanda wani sai ya fito ma zai samu abin da zai kai wa iyalinsa, amma an mana kuɗin goro da an tashe mu. Ga mu nan sai a hankali mun shiga la ilaha ula'i, ba tausayi, babu tunanin tausayi a lamarin su. Ganduje mu ai gaskiya mu ba abin da mu ba za mu ce wai Allah wai kawo masa wani wata mafita ba, sai mu ce Allah ya gurgunta shi.
Ana Hauwa.
Daga wace unguwa?
Ni daga Zaria nake.
Daga Zaria cikin jihar Kaduna kenan.
Eh.
Da kika zo yi wannan kasuwa?
Ina zuwa siyan kaya ne kamar su takalma da atamfofi.
To, in kin siya, siyarwa kike ko kuma dan amfanin kai kike siya?
A, ina siyarwa ne.
To, ya yanayin farashin kaya a wannan lokaci?
Eh, to gaskiya mu dai ba farashi, saboda gaskiya an kakara mu kaya kuɗi a yanda yanzu kasuwa take. Kamar su atamfa da muke siya a da, misali kamar ko 4,500, yanzu muna samun ta wajen 6,000 ne, 5,500. Kuma gashi ba kasuwa, sai dai kayan an siya wani lokacin sai dai a ɗauka bashi, ba kuɗi. Kaji abin da yake faruwa.
Sunana Alhaji Abdullahi Shu'aibu Yankatsari.
Wace kasuwa ce nan?
Kasuwar Sabon Gari, Muhammad Abubakar Yau Market.
To, ya kasuwancin ku yake gudana? Me kike siyarwa?
Ina sai da kayan ɗinkuna na mata.
To, ya yanayin kasuwa?
Yanayin kasuwa sai dai haƙuri. Ana cikin wani hali wallahi. Jama'a ba sa iya sayan kaya. Jama'a wannan lokacin ta cikin suke, ba a zancen ɗinki ko wani kayan ado, sai dai addu'a kawai. Mai addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Alhamdulillah, sunana Amina. Mun zo siyayyar sallah ne.
Wace kasuwa ce?
Muna cikin Sabon Gari.
Da kika zo siya?
Na zo siyan bakin leshi ne.
To ya farashin fa, ya tashi ne ko?
Alhamdulillah, yana nan a yanda yake, mun gode wa Allah.
To yayin kika ga yanayin kasuwa?
A yanayin kasuwa alhamdulillah, duk da dai gari babu kuɗi, amma alhamdulillah jama'a akwai ta, ana ta taruwa, gashi nan ana zuwa sayayya.
Idan kin siya ke ɗinka, me zaki da abin da ake?
A ɗinkawa, yarinya ta ce take ɗinke ɗinken yara.
To ya yanayin ɗinke ɗinken naku?
A alhamdulillah, wallahi Har ma mun samu, mu dai mun rufe gaskiya karɓar ɗinki saboda ɗinkunan sun yi yawa.
Ana samu? Su kallon Gaskiya Plus TV, yadda ta kasance kenan a wasu daga cikin kasuwannin jihar Kano da muka ziyarta domin ganin irin shirye-shirye da ake domin tunkara bukukuwan ƙaramar sallah. Sunana Suhaib Awwal Gwagwarwa.